Na daɗe ina faɗa wa duniya cewa ko ba daɗe ko ba jima yaƙin ya ƙare, kuma dole a daina shi. Kuma na kafa hujja, Yakubu Gwagwarwa. Ta ce ni dai na kwanda yaƙinin cewa Amerika ba za ta jure da asarar biliyoyin dala da take yi ba. Kuma abubuwa ne da suke nuna cewa Amerika ta gaji. Kuma Donald Trump ya gama ƙarya, ya gama dukkan wani cika baki da dukkan wani kuri, saboda abin ba zai ɗore ba. Idan ka tsaya ka duba, za ka ga cewa ai ba wata ƙasa a duniya da za ta dawwama akan asara. Kuma abin da Amerika take takama da shi a duniya ba komai ba ne arzikin da Allah ya bata. Yau sai kana da kwabo a duniya ake magana ka, in baka da kwabo duniya an daina magana ka.
Babu wanda zai magana.
Ba wanda zai magana ka. Kuma babu yanda za a ita Iran a yadda ta ɗauko. Kamar yadda na sha gaya a duniya cewa yaƙi take a doron aƙida, yaƙi take da sunan jihadi. Saboda haka ba tsoron mutuwa suke ba Iraniyawa, saboda sun gina akan aƙida. Babu daren da ba su gani ba na takaici, ko babu haƙurin da ba su ba, babu irin juriyar da ba su ba. Shekaru 40 da wani abu da ƙaƙaba musu takunkumin karya tattalin arzikin ƙasa tun juyin juya hali da Ayatollah Khomeini ya jagoranta bai canja musu alƙibla ba. Saboda haka zuwan Trump ba zai taɓa canza musu alƙibla ba. Shi ma Trump tarawa yayi shugabanni na baya waɗanda suka riƙe kujerun mulki, karagar mulki, suka tafi, ai ga ɗaya daga gurinsu. Saboda haka babu yanda za a irin wannan gwadaban da ake ciki. Kuma ita Amerika hujjojin da ta kafa a nan shine ta ga duk makaman da zamani yake tafiya da su take amfani. Kuma duk makaman da Iran suke amfani da su ba su kai girman ɗaukakar makaman da ita Amerika take amfani da su, amma ta kasa maganin Iran. Kuma abin da nake faɗa ran nan ma na faɗa, in baka manta ba, na ce ko yanzu aka daina, Iran ita ta ci ribar yaƙi. Saboda ba don komai ba, ai an kara da babbar giwa wadda ake ganin a duniya ba mai ƙarfi irin ta, amma giwar ta kasa turmushe ƴar ƙaramar ɗan tsako. To kaga abin da zai baka mamaki kenan. Kuma a yanzu ma ko ba komai, furcin tsaye da kai hare-haren ya nuna total defeat ne na Amerika. Kuma na ce daga nan zuwa wa'adin Donald Trump ba za a kai wannan wa'adin ana yaƙi ba. Ko da na faɗa a cikin wannan majalisa. Eh, na ce ba za a kai tsawon wannan lokacin ba. Na ce kuma duk juyin juya halin da sawace juya da za a yi, to sai gwamnatin Trump ta ƙyale mutanen Iran a halin da suka same su.
Amma matakin da ita Amurka ta ɗauka da dakatar da kai hare-hare, musamman zafafa da ta ce ta yi alkawari za ta kai, me hakan yake nunawa?
A to kamar yadda nake nuna maka, ai gajiya ce. Ai magana ta dai ina nan akan ta.
Gajiya ce?
Gajiya ce.
Ba wani sabon salo ake
A ba wani sabon salo, ai an gaji da asara. Saboda haka asara ba a ɗaukar ta a matsayin abin da zai ɗore. Duk wata ƙasa da take yaƙi da wata ƙasa a ɗauka cewa riba ce. Saboda kamar yadda na sha kafa hujja na ce yaƙi ya ƙare, kuma dole dole za a daina wannan yaƙi. Idan baka manta ba, kai shaida ne na faɗi wannan. Kuma duk mai bibiya ta a irin waɗannan kafofin ya san na faɗa haka, ba yanzu na fara faɗa ba. Saboda haka dama na san za a kai ga haka. Duk wannan abin da Trump yake a cikin gidan Amurka ana kyamar matakin da ya ɗauka. Kuma na ce ya zo da sabon salon da ya buɗawa Amerika ƙasa a cikin idanunta. Saboda tun da aka fara demokradiyya a Amurka shekaru 200 da wani abu, tun lokacin George Washington shekara ta 1789, an yi shugabanni, Trump ne na 47, amma ba a taɓa samun shugaban da ya yi abu wanda ya saba da ideals da values, wasu ƙa'idoji da kuma wasu yanayi da aka san Amerika da ita. Ba san cewa duk wani shugaban Amerika in zai tafi yaƙi ba ya da wani mataki na ƙashin kanshi wanda zai ɗauki mataki na gaba gaɗi ya tura Amerika yaƙi ba tare da consent na US Congress ba, ma'ana ba tare da izinin majalisar dokokin Amurka ba. Amma Trump ya yi da kansa, ya tashi ba a Capitol Hill a gaban 'yan majalisun nan ya ce wai shi is above the law, wai ya fi ƙarfin doka. Ba wani shugaban Amerika da ya taɓa tashi a gaban 'yan majalisun dokoki na Amerika ya magana wadda ta yi kama da magana da Donald Trump ne.
Amma ba dan yana kan karagar mulki ba ne sa ke irin wannan abubuwan?
A to ai in baya kan karagar mulki dama har za a kai jallin da zai jefa Amerika cikin yaƙi, ina ruwan biri da gada? Ai dama ai dan yana shugaban ne. Idan baya shugaba zai iya zama shugaba ne? Baya da shugaba zai iya ɗaukar executive decisions a matsayin ba shugaba ba? Ka taɓa ganin an yi haka a duniya?
Ba zai yi ba.
Ai ba zai yi ba. Saboda haka banda dai shi ya zo da wani salo da rashin kan gado na alƙiblar tafiyar da gwamnatin da kamar yadda nake faɗa Tun tarihin kafuwar demokradiyya Amurka, ba taɓa mutumin da ya zo ya nuna yanayi da bai yi kama da kowane irin yanayi wanda aka yi a Amurka ba a cikin shugabanni 46, shi ne na 47. Saboda haka, ko wannan ba komai, Iran da Iraniyawa da masu jagororin juyin juya hali suna da dalilin da za su yi clapping hands, su yi tafi da hannayensu, su ce mun yi defeating ɗin white elephant ko kuma wata great elephant, wata babbar giwa a duniya. Saboda haka, ko ba komai, na faɗa ko da na idan baka manta ba, na ce ko anan aka tsaya, Iran ita ce ba wannan yakin da ake.
Batu na zaman sulhu da za a yi, a hasashenka, da kake hasashen zai iya faruwa idan an zauna, za a iya cimma ɗa mai ido, za a iya zai haifar da ɗa mai ido?
Wato abin da yake faruwa, watakila tun da yanzu an gwabza, America tana gani da duk wani tsari da nau'in barazana ta yi amfani da shi, dan duk abin da Trump ya ɗauka ba za a kawo kadami ba, dan series of threats, duk wasu barazana da Trump ya bullo da su, ɗauka yake ba za a zo kawo ƙarshen koko da yake gani wanda yake ta tunanin Iran za ta bada kai bori ya hau ba. Duk wani gwaji, duk wata barazana, duk wani ban tsoro, duk wani tsoratarwa, duk wani abu wanda za a yi nuna cewa ya ba mahukuntan Iran tsoron da za su ce a daina wannan yaƙi, saboda ya nuna cewa Amerika fa tana da tsare-tsare da yawa wanda za ta iya aiwatarwa, wanda Iran in tana ganin sako-sako ne, to igiyar ba sako-sako ba ce. Shi kuma Trump, at the back of his mind, a yadda yake gani a ransa, tunda duk ya gwada matakan da ya kamata ya gwada, ya ga bata kai jallin da ya tsoratar da mutanen Iran ba. To yanzu kila, wata kila, amma ba tabbas, in an zo zaman a zo da wani yanayi da za a ɗan saddo ƙasa-ƙasa wanda zai ba da damar cewa an share wata ƙofa da za a dakatar da wannan yaƙi, domin shi ma abin da ya dame shi, American economy sinking yake, tattalin arzikin America ƙara ƙasa yake. To saboda haka babban abin da ya dame shi, yaya za ta kasance a duniyar da America take ɗibga babbar asara, kuma a ɗore da wannan asara har zuwa ƙarshen gwamnatinsa, da wani irin presidency shi Donald Trump bai ƙare? To kaga in ka tsaya ka duba, za ka ga cewa in an zo zaman tattaunawar a iya samun sauyi, amma ba sauyin da zai ba America damar da take so ba akan Iran, ba zai ba America damar da za ta yi wa Iran hawan kawara ba. Kuma one of the issues, ɗaya daga cikin abubuwa da nake duba, babban abin da ita Iran ta dage a kai shine batun ƙera makamin ƙare dangi. Kwanan nan aka ce an yi signing deal da Saudi Arabia da ita Amurka akan su ma za a ba su damar mallakar makamin ƙare dangi. So duk inda Amurka kuma ta bullo da magana cewa ita abin da take so a dakatar da wannan shiri na mallakar makamin ƙare dangi, to ina kuma za ka jefa wannan deal na yarjejeniya da aka yi cewa Saudi Arabia ma za a ba ta damar da za ta mallaki makamin ƙare dangi? To kaga a nan in akan maganar nuclear deal ne, to tana ƙasa tana dabo, baran baran za a yi a tashi.
Batun Saudiyan nan, wani zai iya cewa me yasa ana ƙoƙarin ganin an hana ita Iran mallakar wannan makami na ƙare dangi, kuma gashi ita Saudiya da ake ganin sun fito a yanki ɗaya, kuma ana ƙoƙarin a bata dama, har an ƙulla yarjejeniyar samar da ita wannan nukiliya? Me hakan yake
To shi abin da Trump yake so ya nuna wa Iran cewa in ita kaɗai take so ta dominating na Middle East ta hanyar mallakar makamin ƙare dangi, to bari a yi mata kishiya. A mata kishiya domin a diverting ɗin attention ɗinta, a karkata tunanin mahukuntan Iran su gane cewa to in ma suna ganin ƙoƙarin su mallaki makamin ƙare dangi su kaɗai a Middle East ya ba su damar riƙe kambun sarautar Gabas ta Tsakiya, to ga kishiya an yi miki. Kaga mace ce guda ɗaya take da iko a ƙarƙashin mijinta, aka wayi gari tana ganin cewa ta isa, ya ce gobe bari in yi wani auren. Kaga psychologically ya kashe tunanin ita wannan uwar gidan da take ganin capacity ta ya kai a ce babu wata sai ita. To amma inda gizon yake saƙa, wannan wani mataki ne na yarjejeniya wanda aka yi shi, kuma mallakar makamin ƙare dangi yana ɗaukar shekaru kafin a gama shi, domin ba sayan mangwaro ba ne a kasuwa. Saboda haka shi Trump zai yi nasa har lokacin da zai bar gwamnati, za a bar yarjejeniya ne a rubuce, kuma ba san wani mataki za a ɗauka na implementation ba har yadda za a kai ga an cimma buri, abin da yake ɗaukar shekaru. Sannan kuma ita Amerika tana da wasu ƙa'idoji a ire-iren irin wannan ba da gatan ga ƙawaye waɗanda ake gani 'yan lele ne, in sun so suna so su mallaki irin wannan abin, to fa CIA ma za ta fito ta yi aikinta. CIA za ta zo ta shiga Middle East, za ta shiga ta karanci halayyar su masu riƙe da sarautun gargajiya, su waɗannan sarakunan na Saudi Arabia, wani irin aƙida suke da shi, yaya dangantakar Amerika da Saudi Arabia, wadda ake ganin ana amfani da Saudi Arabia da arzikinta wajen azurta arzikin Amerika, da kuma yadda Amerika take amfani da damarta a lokacin da take so akan Saudi Arabia.
Mallakar makamin ƙare dangi a wajen Saudi Arabia zai dawwamantar da ƙawance irin wanda Amurka take so? In babu a doron bincike irin na hukumar leƙen asirin ƙasa ta CIA, to duk hanyar da za a bi a yi sabotage ɗin mallakar makamin ƙare dangi ita za a bi.
Za a yi.
Ba lalle bane abin ya tabbata.